Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abdulkadir, kashi na 12. Allah Nuriya, ina son shi fa. Wani zafi Nuriya ta ji ƙirjinta ya ɗauka. Ta faɗa mata kwanaki, bata kula ta ba ne saboda ta yi kamar sai lokacin ta san tana son Abdulkadir. Bata san me yasa take maimaita mata ba yanzu. Insha Allah ba za ki taɓa samun shi ba, Nuriya ta faɗi a cikin ranta. A fili kuma taɓa baki ta ce, kina da hankali kuwa? Nare nare Wahida ta yi da idanuwa, ita kanta ta san bata da hankali, ta kuma san ta rungumo kanta da alaba mu. Ban sanya zan yi ba Nuriya, na san bani da hankali shi yasa ma ban taɓa tunanin samun shi ba. Kawai dai na san ina san shi. Ta ƙarasa magana murya ta cike da rauni. Ya fi miki alkhairi. Nuriya ta faɗi a taƙaice tana ɗorawa da. Bari in je gida zan dawo anjima. Dan bata san Abdulkadir ya dawo ba, da bata shigo gidan a haka ba. Sauri za ta yi ta je gida ta yi wanka ta tsara kwalliya tukunna ta dawo. Bata san me yasa ba, haka kawai ta ji bata so ya ganta ba tare da ta yi kwalliya ba. Kai kawai Wahida ta iya daga mata dan bata jin za ta iya wata magana. Tunanin Abdulkadir ya cika zuciyar ta fal. Yasar na kula da yanayin Abdulkadir tun jiya da ya je ɗauko shi. Da yake sun yi waya a bakin gate ya same shi tsaye da jakar shi. Ba tare da ya ce mai sar ɗin kuma bai zagaya ya shiga mota. Hannu ya saka ya kunna rediyo ɗin motar cikin nuna mai sar ɗin alamar baya son yin magana. Haka daren jiya duk wanda ya zo don su gaisa da masifa Abdulkadir ɗin yake amsa su. Kamar sanda zuwan nasu na ƙara mishi ɓacin ran da Yasar ya kula ya zo da shi. To yau ma da alama da yanayin ya tashi. Shi yasa tun asuba bai koma ɗakin nashi ba. Duk da zai ƙarya idan ya ce abin bai dame shi ba. Maballan kayansa da tela bai saka musu bai sarar ɗin yake sassaka musu a jikin riguna. Daga shi sai Aminu a falon, dan duk yawanci sun fi fara shiga wanka. Abdulkadir ne ya fito daga shi sai singlet da gajeren wando. Ina kwana Hamma? Aminu ya gaishe da shi sanin halin shi. Shiru Abdulkadir ɗin yayi, hakan yasa Aminu sake gaishe shi dan azatan shi bai ji ba ne. Dakuna fuska Abdulkadir yayi. Karka dame ni Aminu. Me yasa zaka fara gaishe ni tun da sassafe? Numfashi Aminu ya sauke na jinjina kanshi kawai. Da idanuwa ya sare mishi alama da ya bar falon. Bai musu bai miƙe ni ɗakin su. Sai da ya shiga turo ƙofa tukunna ya sar da bai dago daga maballin da yake sakawa ba ya ce, me yake damun ka? Zagayawa Abdulkadir ya zauna inda Aminu ya tashi. Baya son yayi magana, baya son a yi mishi magana, komai baya mishi daɗi. Da kai nake, me yake damun ka? Yasar ya sake tambaya, wannan karin yana sauke idanuwan shi akan fuskar Abdulkadir da babu alamar wala a tare da ita. Karka dame ni Hamma dan Allah, gida ne ban yi niyyar zuwa ba. Rigar da ke hannun shi Yasar ya ajiye yana mai da hankalin shi kan Abdulkadir din. Uban waye ce ka daga waya ka kira ni in zo in ɗauke ka to? Idan ka san baka yi niyyar zuwa ba sai ka zaman ka ba. Me yasa zaka zo kana wa mutane bakin rai? Yasar yake faɗi dan shi ma ran shi ya fara ɓaci. Hakan Abdulkadir ya kula da shi, yasa ya fara shirin miƙewa dan ya bar wajen. Wallahi idan ka tashi sai ranka ya ɓaci, ka zauna ban gama maganar da nake da kai ba. Kuma Abdulkadir ya zauna. Ƙarshen abin da zai so a yanayin da yake ciki shine ɓacin ran Yasar din. Yana da zuciya ya sani abin da yake ɓata mishi rai a kusa yake amma yana sauka da wuri. Wasu lokutan idan ya duka ko ya faɗa shi kenan, amma na Yasar daban ne. Yakan ji ran shi bai ɓaci ba, amma idan ya ɓaci duka gidan sai hankalin kowa ya tashi. Me ke damun ka? Ba zan sake maimaitawa ba. Numfashi Abdulkadir ya sauke ya rasa amsar da zai ba Yasar din. Ba shi da wata ƙwaƙwara amsa, me zai ce mishi? Ran shi a ɓace yake saboda zuciyar shi na son ja mishi abin da su dukkansu ba zai musu daɗi ba. Ko kuma faɗa mishi zai yanda yake ta ƙoƙarin ciro Nuriya daga duk inda take a cikin jikin shi kafin ta zame mishi matsala amma ya kasa. Wanne daga ciki zai faɗa mishi da ba zai mishi kallon mara hankali ba? Ko zai faɗa mishi yadda Wahida ta saka shi zuwa gida bai niyya ba? Yanda alƙawarin da ya mata ya mishi tsaye a wuya sai da ya janyo shi garin Kano. Amsar da tafi mishi sauƙi ba mai sar ɗin. Ban sani ba, komai baya min daɗi. Numfashi Yasar ya sauke. Yanayin da Abdulkadir ɗin yayi magana na saka ɓacin ran da yake ji so mai sashewa. Kai ta istighfari yana yayi damuwa. Kai Abdulkadir ya jinjina mishi na miƙewa tsaye. Bari in yi wanka. Kayan fa an ɗinka min? Dan kallon shi Yasar yayi. Da bikin sa Hamma ai masifa kai mun na maka ɗinkin da bai maka ba. Dakuna fuska Abdulkadir yayi, da wani kayan zai je sallar Idi. Dan daga mishi kafaɗu Yasar yayi, baka zo da kaya ba? Idanu ya kankance mai sar, gajerun wanduna ne fa. Maballan shi Yasar ɗin ya ci gaba da sakawa. Gana Abdulkadir ɗin na tsaye har lokacin ya sa shi faɗin. Ka mun tsaye akai. Da mamaki Abdulkadir ya ce, Hamma da gaske baka ɗinka mun ba? Wani kallo Yasar ya watsa mishi da ya tabbatar mishi da gaske maganar. Kuma da gangan yake ɗinka wa Abdulkadir ɗin kaya saboda rashin kunyar da ya mishi wancan karan. Ya faɗa ma kanshi ba zai sake ɗaga ma Abdulkadir ɗin hannu ba, tunda ba yaro ba ne yanzu. Amma hakan baya nufin ba zai nuna mishi kuskuren shi ba. Yana jin Abdulkadir ɗin ya wuce don ko ɗagowa bai yi ba. Ya saka ɗaya daga cikin nashi kayan idan za su yi mishi kenan dan ya ga ya ƙara buɗewa. Da kayan shi runguma ƙirji ya shiga ɗakin haɗi da yin sallama. Bai samu kowa falon ba sai Yasar da ya amsa mishi sallama, yana kuma bin shi da kallo yana faɗin, me a jikin kayan da ka rungumo su kamar sabon jariri? Murmushin shi Yazid ya ƙara faɗaɗawa. Wahida ce ta goge mishi kayan. Akwai kalar ƙamshin da ya kula tana yi duk idan ta gifta ta cikin gidan. Idan za ta fita ne kawai bajin tana ƙamshin. Sosai kuma ke jinjina ma ƙoƙarinta na wajen ganin ta guje ma abubuwan da addini ya haramta mata. Da mata kan ɗauka ƙananan zunubi a zamanin da muke ciki. Haka kawai yau da ita ya tashi manna aran shi fiye da kowane lokaci. Shi yasa ya kai mata kayan ya ce ta danne mishi ta kuma shafa mishi turare. Tunda ya amso yake jin kayan har ƙasan zuciyar shi. Hamma, Yasar ya faɗi, ganin yadda murmushin Yazid ɗin ke ƙara faɗaɗa da duk daƙiƙa. Karka dame ni Yasar, yadda dariya Yasar yayi. Har da shi cikin 'yan gidan wajen yi mai Yazid surutun ƙin nemo mata aure. Amma yanayin da yake nunawa yanzu kamar na sabon kamu a soyayya. Anya Hamma, ba ka kamu ba kuwa?
Da uwa Yazid ɗin ya mishi, yana ɗan takkan shi da jin wata irin kunyar ƙanin nashi da ta bashi mamaki. Sosai Yasar yake dariya yanzu kam. Ya Rab, Hamma da gaske soyayya kake? Wace mai sa'a ce? Ya karasa tambayar da farin ciki na da muryar shi. A ƙasar ran shi har ya fara addu'a da fatan ta gari ce. Akan ce ba a shaidar mutum, amma zai iya tashi tsaye shaidar ɗan uwan shi. Duk a cikin gidan Yazid ne kawai zai ba da shaidar shi ba tare da wani shakku ba. Ya yarda da nagartar shi 100%. Yana da tabbacin matar da duk za ta kasance ƙarƙashin kulawar shi ba za ta samu dalilin yin koke ba. Yazid mutum ne mai haƙuri da kawar kai da al'amuran duniya. Wace ce Hamma? Kaji, dan Allah wace ce? Ya sare sake jero mishi tambayoyin yana saka shi sauke numfashi mai nauyi. Bai taɓa faɗa wa kowa sirrin da yake zuciyar shi ba har ita Wahida ɗin da sirrin ya shafa. Amma yau yana jin ya faɗa wa wani. Yana kuma jin sarrafa sirrin da wani. Wataƙila ya samu ƙarfin gwiwa faɗa wa Wahida ɗin ita ma. Ya kuma sanya sirna da sirri ba kaɗan ba. Idan ba shi ya ce ya faɗa wa wasu ba, magana ba za ta taɓa wuce tsakaninsu ba. Cikin sanyi murya Yazid ya ce, ba ta sani ba har yanzu ai. Dan ware idanuwa Yasar yayi, jiran me kake to, me yasa ba za ka faɗa mata ba? Kafaɗin shi daga biyun Yazid ya ɗan ɗaga, cikin yanayin da ke fasara shi ma bai san dalili ba. Ina ganin kamar ta yi yarinya ne. Hakan nake faɗa maka kaina saboda bana son tabbatar da na rasa ƙarfin gwiwa ne. Fuskar Yasar ɗauke da murmushin fahimta ya ce, ba a yarinta da sanin su Hamma saboda abu ne mai wahalar sha'ani. Kai Yazid ya jinjina mai Yasar ɗin, yanayin jikin shi yayi wani sanyi. Da gaske ne ya kamata Wahida ta san yadda ya gama tsara min sauran rayuwar shi idan yana da rabon gani. Bai taɓa hango komai na rayuwa aure ba tare da ita ba. Ko a titi ya ga budurwa da saurayi, ita ce take faɗo mishi a rai. Idan kallo yake ya ga wani abu da ya burge shi, da ita yake hasaso aiwatar da shi. Yana mata kyauta lokaci zuwa lokaci, amma yana ji tamkar ya janyo ranar da zai kashe mata duka kuɗaɗen da ke cikin aljihun shi. Ranar da zai siyo duk rigar da ya gani yake tunanin za ta yi mata kyau, ya siyo ya kawo mata ta saka mishi ya gani. Wata irin nauyi ajiye zuciya ya sauke, fuskar tana mishi yawo a cikin kwanyar shi. Wucewa da niyyar shiga ɗaki ya sake kaya, ya sare dakatar da shi da faɗin, ka faɗa min sunanta idan ban santa ba. Sai da ya murza hannun ƙofar ɗakin tukunna ya ce, Wahida, Wahida ce Yasar. Wani dum Yasar ya ji cikin kanshi, kafin hanjin cikin shi hautsina suna saka shi miƙewa babu shiri, ya rufa wa Yazid ɗin baya. Yanda ya tura ɗakin ya saka Yazid ɗin tsorata. Wani irin yanayi yake gani a fuskar Yasar da ya saka zuciyar shi suma dukawa yana faɗin, Yasar. Cike da shakku da alamun tambaya, kai Yasar yake girgiza mai Yazid ɗin yana so ya tabbatar mishi ba Wahida bace yake so. Yana so ya gaya mishi bai haɗa soyayya da Abdulkadir ba. Kallon Yazid ɗin yake, idanuwan shi na roƙon shi da cewa zuciyar shi ba za ta yi mishi haka ba. Yasar, Yazid ya sake kiran shi, wannan karin muryar shi na rawa cike da tsoro. Ko kaɗan baya son abin da tunanin shi yake shirin hasaso mishi. Hannu ya ɗan ɗaga mai Sar ɗin yana saukewa. Kafafuwan shi har rawa yake jin suna yi, dan shi mutum ne mai nauyin zuciya. Gadon da yake ɗakin ya laluba ya zauna a gefe, yana jin yadda zuciyar shi ke dokawa a cikin kunnuwan shi. Yanayin shi kawai da Yasar yake gani na ƙara tabbatar mishi da yadda soyayyar Wahida ta daɗe a cikin ƙirjin shi, ba tare da kowa ya sani ba. Wani abu Yasar ɗin ya je yana danne shi, yanda aka bai kula ba na bashi mamaki. Dan shi mutum ne mai kula da al'amuran ƴan uwan shi. Cikin wani yanayi ya ce, Hamma. Yana tsintar bakin shi da yi mishi nauyi wajen ƙarasa maganar da yake sanyi. Halin da Yazid ɗin zai shiga yake tunani. Amma ko jiya da yana neman canji, bayan Abdulkadir ɗin ya zo, ya ɗauki wallet ɗin shi ya buɗe, hoton Wahida na nan a jikin manne. Ya ga kuma ya sake wallet ɗin, amma hoton na manne. Ya san ƙanin shi ne, ya san ƙanin shi fiye da kowa a gidan. Idan har ya cire hoton Wahida daga ɗaya wallet ɗin ya mai a sabuwa, tana da muhimmanci a wajen shi. Idan har zai ajiye hoton daga farko, to yana da tabbacin wani abu na faruwa a tsakaninsu. Idan har zai iya, ba zai bari sa yarinya ɗaya da Yazid ba. Yana numfashi ba zai taɓa bari wannan rikici ya faru ba. Dan Allah ya sarkace wani abu, a tsorace nake wallahi. Yazid ne ya ce yana sa wani abu tsagewa biyu a ƙirjin Yasar ɗin, da yake tsaye yana tattaro duk wani ƙarfin hali da zai iya. Ba Wahida ba Hamma, kowace yarinya amma banda ita. Kai Yazid ɗin yake girgiza mishi, yana jin iskar da ke ɗakin ta fara yi mishi kaɗan. Cikin sabon tashin hankali ya ce, Yasar. Da sauri Yasar ɗin ya girgiza mishi kai ganin yanayin da yake fuskantar shi. Ya tabbatar Yazid na tunanin shine yake son Wahida. Ba ni ba ne, Hamma ba ni ba ne. Kan shi Yazid ɗin dafi da ya fara ciwo, yana jin alamar zazzaɓi na sarrafe shi. Abdulkadir ne. Ba zan ce soyayya suke kai tsaye ba, amma hotonta ne a jikin wallet ɗin shi shekara ɗaya kenan. Wannan karan da duk hannayen shi Yazid ya dafe kanshi yana wani irin sauƙin numfashi kamar wanda ya sha gudu. Zazzaɓi yake ji yana saukan mishi gaba ɗaya. Dago fuskar shi ya ɗauki hular shi da ajiye akan gadon ya soma fifita da ita. Dan sosai iskar ɗakin ta yi mishi kaɗan, har baya jin tana kai mishi inda ya kamata, ballan tana iya tunanin wani abu. Shi kanshi Yasar ɗin wani irin nauyi yake jin yana danne shi da ba zai ci ga daga inda yake tasowa ba. Amma yanzu ɗin ya kamata ya san abin da ya sani shi ma. Ko ni ba kullum nake kallon fuskar Abdulkadir in faɗa mishi magana ba, ba dan ina tsoron shi ba, sai dan ina gudun ya faɗa magana da in zan dake shi sai na karya shi. Ina kula da su Hamma, cikin ido Wahida take kallon shi da yi mishi magana. Sosai zai riƙe fifita fuskar shi, muryar shi can ƙasan makoshi ya ce, kaɗan bani waje. Cikin wani irin yanayi Yasar yake kallon shi. Kai ya zai girgiza mishi, zuciyar shi yake ji ta kumbura ta cika ƙirjin shi tab. Baya son ta tarwatse a gaban Yasar, baya son ta tarwatse a gaban kowa. Dan Allah Yasar, bana so in karaya a gaban ka, abin zai min yawa. Numfashi Yasar din ya sauke na kallon Yazid sosai, cike da san tabbatar da ko me zai biyo baya. Ko ya Yazid din zai kare zai iya komawa daidai. Kamar Yazid ya san me Yasar din yake tunani, ya dan tattaro sauran ƙarfin da yake ji yana mishi murmushi, haɗi da jinjina mishi kai cike da san tabbatar mishi da cewa wannan abin ba zai kashe shi ba. Tukunna Yasar ya juya ya fita daga ɗakin. Kofar na rufewa Yazid ya kwanta kan gado yana dunkule jikin shi. Wani irin ciwo yake ji da bai taɓa tunanin akwai kalar shi ba. Numfashin shi har tsayawa yake da yanda ƙirjin shi yake zafi. Yana jin yanda da duk dakika wani abu a zuciyar shi yana karyewa haɗi da faɗuwa a cikin ƙirjin shi. Da wani irin ciwo da bashi da kalaman da zai dora shi.
Bai san tunanin me ya kamata yi ba. Asali ma tunani ɗaya ne da yake cike da kanshi da zuciyar shi da ke karyewa. Ba zai haɗa soyayya da ƙanin shi ba. Ko rana aka saka mishi da Wahida ya gane Abdulkadir ɗin na jinta a zuciyar shi fiye da matsayin kanwa, zai haƙura ya ban mishi. Idan ma Allah bai nufa zai aure ta ba, su biyun za su haƙura a samu wani. Amma soyayya ta za ta kashe shi kafin ya haɗa ta waje ɗaya da ta ganin shi. Yanzu yake ƙara gode ma Allah da bai furta mata ba. Yana kuma tabbatar da wannan ne dalilin da ya riƙe shi har ya kasa furta mata. Ya fi minti 10 a kwance yana son ciwon da yake ji ya lafa mishi ya tashi ya saka kayan shi, dan masallacin Idi za su tafi duka gidan. Tana fitowa wanka mai ta shafa ta zara doguwar rigar sabuwar atamfarta. Dan kwali ta daura yadda za ta iya dora hijabi akai ba tare da ya dame ta ba. Fuskarta ta duba a madubi, atamfar yalo ce da ja, ta yi matuƙar karɓa hasken fatarta. Maikon fuskarta ta ga kamar yayi yawa. Farar hoda da take shafawa ta ɗauka ta zazzaga a cikin soson hoda a matalla, dan ba za ta tuna tana da soson hoda ko ba ta da shi ba ma. Murzawa ta yi a fuskarta ta ajiye tana sake dubawa. Kayan kwalliya daban da farar hoda da wasu cikin turarrukan duk sauran na Amatullah ne take dubawa. Rasa wani abu da za ta ɗauka ta yi amfani da shi ta yi. Ko a gida za ta zauna ba ta tunanin za ta yi wata kwalliya fiye da wacce take fuskarta, ballantana fita za su yi. Su dukan suke zuwa masallacin Idi a gabatar da sunnar da take cikin zuwa sallar Idi. Fuskar mace kan shiga cikin al'aura, wato abin da ya kamata ya zama an rufe duk lokacin da ta tsara mata kwalliya. Sharaɗin saka niqab ya faɗa akan ta koda ba ta da kyawun da zai karya alwalan maza. Tana yawan tunasar da Amatullah da Nuriya, amma biris suke da ita. Wasu lokutan ma Nuriya kan ce mata ta cika tsawwalawa a lamuran addini. Sai dai ta san zunuban da yawancin mutane kan ɗauka ƙanana, su ne suke taruwa a hankali har sai girman da mutum ba zai iya ɗauka ba. Kwalli ta hango ta ɗauka ta saka mai idanta, tana ganin yadda fuskarta ta sake fitowa. Da gaskiyar mami, kwalli na mata kyau. Mikewa ta ɗauki turare sai ta tana fita za ta yi, ta mai ta ajiye. Hijab ɗinta da yake a linke ta ɗauka ta warware tana sakawa a jikinta. Doguwa ce har ƙasa sai dai babu hannu a jiki. Tana kuma sana ta ɗauko don ƙunshin da yake hannunta. Ƙafafuwanta ma safa ta saka musu. Ba ta yi ƙunshi da mazan da ba muharramanta ba, ta yi ne don kwalliya. Dogayen takalmanta da suke ajiye ta saka. Amatullah kamar ta tsiya da cewa tana saka dogayen takalma ne don ba ta da tsayin da za ta dinga gurɗewa. Dariya kawai Wahida kan yi. Ta riga ta saba ne da dogayen takalman tun yarinta. Gashi kuma hijabin ta wani lokacin suna jan ƙasa. Idan ta saka dogayen takalman sai ta ga sun fi kyau. Bata ga mami a gidan ba, har ɗakin ta leƙa bayan ta fito. Tana da tabbacin suna ɓangaren Hajja don yin hidimar sallah da suke haɗuwa su duka hudun su yi. Don haka ta fice daga gidan ita ma, yau dai ta shirya da wuri. Ba don gugar da ta yi mai zurba ma da tun ta jima da shiryawa. Takawa ta har inda ake aje motocin gidan, ta samu guda ɗaya ta tsaya a jikinta. Sai tunda za ta iya hango ɓangaren sa Abdulkadir. Dan shi take so ta gani tunda ta tashi. Ta fi minti 5 a tsaye kafin ta hango shi ya fito. Jikin shi sanye da farin yadi da hula riƙe a hannun shi. Cikin yanayin da ya sa bugun zuciyar ta ƙaruwa. Dago kai ta ga yana tsayar da shi a kanta. Ba ta hango idanun shi daga inda take, murmushi ya ƙwace mata. Sosai take murmushi da yadda mazaunin idan Abdulkadir din kawai take iya hangowa daga inda take. Hakan yasa ta sauke kallonta daga kanshi. Za ta rantsa idanuwanta kawai ta sauke tana kallon takalmanta. Ta sake dago su ta ga Abdulkadir din tsaye a gabanta yana kankance mata idanuwan shi. Zuciyarta ta ji cikin makoshinta inda ta yi tsaye tana ci gaba da dokawa. Murmushin me kike? Ya tambaya na tsare ta da idanuwa. Dan shi bai ga abin nishadi a safiyar ranar ba. Kanshi ciwo yake, gashi komai baya mishi daɗi. Kai ta girgiza shi tana sa shi faɗin, taqabbalallahu minna wa minkum. Ya dora da ba a yi min ɗinkin sallah ba. Cikin yanayin da ya saka wani murmushi ƙwace mata. Dan yadda ya magana kamar ƙaramin yaron da ake magagarumin laifi ya saka ta jin tamkar tana kan lilo. Komai nashi ya mata, komai a tattar da shi. Amsa gaisuwar sallar da ya mata ta yi a hankali har lokacin tana murmushi. Ba abin murmushi ba ne, kayan hamma ya sar na saka. Ba su min ɗinkin sallah ba, kowa an mishi bandani. Abdulkadir din ya faɗi yana rasa dalilin da ya sa ya gaya mata. Kawai ya tsinci kanshi da san gaya mata ba a yi mishi ɗinkin sallah ba. Yana kuma jin san gaya mata duniyar ma ba ta yi mishi daɗi, bai san ta inda zai fara ba. Idan tana kusa da shi yakan tsinci kanshi da yin abubuwan da bai san dalilinsu ba. Abu ɗaya yake gani a fuskarta, zai iya yin komai a gabanta ba za ta taɓa rena shi ba. Bai taɓa ganin hakan a fuskar kowa ba sai tata. Ko Yasar ba komai yake iya yi a gaban shi ba, a hakan ma ya rena shi, dan yana ganin ya bashi wasu 'yan shekaru. Shi yasa yake ƙoƙarin ganin ya kama girman shi a gaban Yasar din. Ɗayan hannun shi ya dago ya buɗe mata shi, links ne a cikin tafin hannun nashi. Hakan yasa ta tattaro hijab ɗinta da ya fito da hannayenta, Abdulkadir ɗin ya bi su da kallo. Zuciyar shi na faɗa mishi bai taɓa ganin hannuwa masu kyau irin su ba. Links ɗin ta saka hannu ta ɗauka, Abdulkadir ɗin ya riƙe hannunta. Kunshi kika yi? Magana ta fito daga ƙasan makoshin shi, lokacin da ya ɗago ɗayan hannun nasa yana kamo ɗayan hannun nata da shi. Hadi da duba kunshin nata da yake jin yana kunce wasu ƙusoshi a cikin kanshi. Wani irin yanayi yake ji da ba zai faɗi ba. Motsi ya ji a bayan shi amma bai juya ba. Asali ma baya son ya ɗauke idanuwan shi daga kan hannuwan Wahida ɗin. A karo na farko da ko kaɗan tunanin hasken fata ta bai zo mishi ba. Baya ganin komai sai jallallan da ya wani irin fitowa a hannunta. Tun daga nesa ya zai hango su, yana jin zuciyar shi kamar za ta fito waje. Dan zazzaɓi ne a jikin shi ruf da kire iya fitowa ma. Bai san kafafuwan shi sun motsa ba lokacin da ya ga Abdulkadir din ya riƙe hannun Wahida, sai da ya gan shi tsaye a bayan shi. Amma daga Wahida din har Abdulkadir din sun yi kamar ba su san yana wajen ba. Musamman Wahida din da yake ganin tsayuwar duniyar ta akan Abdulkadir din ta cikin idanuwanta. Ta saka shi tana dukkan lokutan da yake ganin hakan a idanuwanta idan Abdulkadir yana waje. Yana tunanin kalar sakarcin shi wajen kasa fahimta abin da yake faruwa tsakaninta da Abdulkadir din. Dan yana tunanin ta yarinta ta fahimci wani so balantana har ta faɗa cikin shi. Wahida, Yazid ya kira, ya saka ta zami hannu daga cikin na Abdulkadir din. Ta dan kalli bayan shi inda Yazid yake tsaye. Hamma ta faɗi tana saka Abdulkadir din juyawa ya kalli Yazid shi ma. Alhamdulillah, to in sakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe inda zan kamo kashi na 13. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayinku, tambaya, cin gyara, korafi ko yabawa. Haka zalika. Ku Ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.